Ina za mu tashi? A nuna min kawai ba kuma. Wal muqaridu aidan bi hadhihi al manzila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ci gaba da karatu a babin musaqat. An ce za mu tashi a faɗin al'imamu Malik. Qala Malikun wal muqaridu aidan bi hadhihi al manzila la yasluhu idha dakhalat az-ziyadatu fil musaqati aw al muqaradati sarat ijaratan وما دخلته الإجارة فإنه لا يصلح ولا ينبغي أن تقع الإجارة بأمر غرر لا يدري أيكون أم لا يكون أو يقل أو يكثر. Wato wannan yana magana ne akan hukuncin musaqat. Ka zo ku yi yarjejeniya da mutum, zai baiwa itatuwa ruwa, zai kula da su, zai gyara, idan an sami 'ya'yan itace yana da percentage kaza. Sai a ce to amma kuma tare da wannan percentage kaza za a bashi naira kaza. To wannan kuɗin da za a sanya a ce za a ƙara masa bai halatta ba, saboda an yi ijara da shi a abin da ba a san menene za a yi ba, me za a samu ba, kuma menene ainihin aikin da zai yi ba. A kamar yadda baya halatta haka a musaqat, shine ya tuna mana babin qirada, babin mudaraba, yace haka kuma a qirada ma irin wannan mu'amalar ba ta halatta. Ba zai yuyu ka ba mutum aiki, shi kai da uwar kuɗi, shi da hidima na juya dukiya, sai kuma ka ce kuma tare da wannan zaka dan bashi wani salary ko zaka dan bashi wani abu ƙari akan wannan. Daga cikin hikimar rashin haka, rashin bayarwan shine kamar yadda ka sani da musaqat da mudaraba duka, idan aka sami hasara wanda babu ganganci, hasara yana kan rabbul mali ne. To idan wanda yake aiki ya san cewa ai za a bani wani ƙarin kuɗi, ko abin da ake so ya samu ko bai samu ba, wannan kadai zai iya haifar da sakaci da wannan sana'a. Ina fata an fahimta. Tunda ya san cewa ok, ko da ba a sami abin da ake so ba, shi dai yana da wani kuɗi da zai samu a ƙarshen wannan mu'amalan za a bashi, ko an samu ko ba a samu ba. Dalilin haka zai iya yi wasa ya sakaci, sawa'un a muƙarada ko a musaƙati. Bayan gararin kuma da yake ciki, garari shine an yi ba a san menene abin da za a samu ba, kuma an ba mutum kuɗi, domin kuɗin ana bashi ne ba a kan aikin ba, akan mahsul ɗin da za a samu. To kuma ba a san mahsul ɗin ba, to kuma ka ba mutum kuɗi ya maka aiki akan mahsul ɗin da ba a sani ba, saboda haka akwai garari a ciki. Don haka duk wani kuɗi da zai shiga ƙari akan ainihin akadin sharaka da take cikin musaƙati ko muƙarada, to bata halatta ba. Fa innahu la yasluhu wala yanbaghi an taqa al ijaratu bi amrin garar. Yace ijara kuma ba za a yi ta da abin da yake garar, ba a san menene ba, tunda ba a san yanayin ban ruwan da za a yi ba, a san yanayin kulan da za a yi. Kawai ga yanan ka kula, in har an sami 'ya'yan itace za ka ɗauki percentage kaza, zan ɗauki percentage kaza, ba a san za a samu ko ba za a samu ba, ba a san yaya zai kasance ba, da haka kaga garari ne. To shi kuma ka san garar, in dai ba al-ghararul yasir alladhi yu'fa an mislihi ba, a mun karanta hukunce hukuncen sa a baya, bai halatta ba. Kusan dukkan mu'amala za ka iya cewa mafi girman dalilin da yake haramta mu'amala shine gharari.
Mu'amala na cinikayya da mu'amala dai na kuɗi da sauransu. A yakunu am la yakun, aw yaqillu aw yakthur, shin zai samu abin da ake neman ko ba zai samu ba? Shin zai zo da yawa ko zai zo kaɗan? Duk ba a san wannan ba. Saboda haka garari ne, ba za a yi ba. Qala Malikun fi rajuli yusaqi ar-rajula al-arda fiha an-nakhlu aw al-karmu aw ma ashbaha dhalika min al-usuli fayakunu fiha al-ardu al-bayda'u. Qala Malikun idha kana al-bayadu tab'an lil-asli wa kana al-aslu a'zama dhalika aw aktharahu fala ba'sa bimusaqatihi, wa dhalika an yakuna an-nakhlu thuluthayn aw akthar wa yakuna al-bayadu thulutha aw aqalla min dhalika, wa dhalika anna al-bayada hina'idhin tab'un lil-asli, wa idha kanat al-ardu al-bayda'u fiha nakhlun aw karmun aw ma yushbihu dhalika min al-usuli فكان الأصل الثلث أو أقل والبياض الثلثين أو أكثر جاز في ذلك الكراء وحرمت فيه المساقات، وذلك أن من أمر الناس أن يساق الأصل وفيه البياض وتكرى الأرض وفيها الشيء اليسير من الأصل، أو يباع المصحف أو الصيف وفيهما الحلية من الورق بالورق أو القلادة أو الخاتم وفيهما الفصوص والذهب بالدنانير. ولم تزل هذه البيوع جائزة يتبايعها الناس ويبتاعونها، ولم يأت في ذلك شيء موصوف موقوف عليه، إذا هو بلغه كان حراما أو قصر عنه كان حلالا. والأمر في ذلك عندنا الذي عمل به الناس وأجازوه بينهم أنه إذا كان الشيء من ذلك الورق أو الذهب تبعا لما فيه جاز بيعه، وذلك أن يكون النصل أو المصحف أو الفصوص قيمته الثلثان أو أكثر، والحلية قيمتها الثلث أو أقل. الإمام مالك nan maganganu ne hukunce-hukunce da yawa aka kawo. Ya ce idan mutum ya yi musaƙati da ɗan uwansa a ƙasar da akwai itatuwa kamar dabino, kamar karam, itatuwan abin karam, abin inabi, a kowane itace, mangoro, a gwanda, kowane itace, gwava, kowane itace ne. To sai ya zama a cikin gonan akwai albayat. Mun dai bayanin hukunce-hukuncen albayat a baya, sai dai mu ƙara bayani kawai. Akwai albayat, wata akwai wajen da babu shuka, babu itatuwan. Gona ce misali hekta 10, amma inda shuka yake hekta 5 ne ko hekta 6 ne, amma suna jajjefe haka cikin gonan gaba ɗaya a matsayin hukuncin gona gaba ɗaya ne. To shine ake magana, inda ba shuka shi ake ce ma bayat. Abin da ya sa wannan hukuncin yake da muhimmanci, mun faɗa a baya, duk inda gona take idan aka zo aka ce za a yi aikinta, za a yi ban ruwa, a yi kaza da sauransu, a zuba taki, to za ka samu wajen da yake bayad ma ya amfana da ruwan da aka zuba ma ainihin inda shuka yake, ko ya kuma amfana da takin da aka zuba ma inda shuka yake, shi ma bayat ɗin zai amfana. So da haka idan da misali sai mai gona ya ce ga gona na baka, amma bayat ban yarda kai amfani da shi ba, ni zan noma abina, to kaga ya cuci musaƙa ɗin, ya cuci shi mutumin da aka ɗauka don ya yi wannan hidiman, domin zai yi hidima a shukoki, kuma hidiman ya gangara ya amfani bayat ɗin, shi kuma mai gona ya amfana shi kaɗai da bayat ɗinsa ba tare da shi wanda ya bada kuɗi, wanda ya bada, wanda yake hidima shi ma ya amfana ba. To don haka malamai da yake duka dai wannan masail ne da suke kewayawa a musaƙatin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da mutanen Khaibar, Yahudu Khaibar, hadisan musaƙat ɗinsa da Yahudu Khaibar, yaya mu'amalance su a ciki. Kamar yadda muka sani mun dai magana a baya, wasu malamai ma ba su yadda da musaƙatin ba gaba ɗaya, wasu mazahib. To Gonan mutanen Khaibar akwai bayat. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai ce masu kar su amfana da bayat ɗin nan ba. Su Yahudawa wanda suke a nan wajen sun zama su ne ma'aikata ɗin wanda za su kula ɗin, bai ce masa a'a, bayat ɗin ban yadda ku yi wani amfani da shi ba. To saboda haka sai a duba. To ka san kuma malamai suna da ka'idan athulus ɗin nan. Ka'idan sulus yana shiga abubuwa da yawa, ko duk abin da ya kai sulusi, kamar a cikin maganan wasiya a gado ko athuluthu wa thuluthu kathir, duk abin da ya kai sulusi ya ɗaura a kan sulusi, to shari'a tana itibarin shi ya wuce haddi. Duk abin da yake sulusi ko ƙasa da sulusi, to shari'a tana itibarin shi, saboda babu wani nassi da ya ce ga abin da yake kaɗan. To tunda ba nassin da ya ce ga abin da yake kaɗan, to menene urfi yake itibari kaɗan, ko menene urfi yake itibari da yawa? To nan shine za a koma, to menene ma'aunin? Sai malamai fuqaha, dan kara abin a bar abin kara zube, domin ko kira'ul ardi za ka yi wanda ya faɗa a baya, ko kira za ka yi, ka zo kana son gona, za ka ɗauki haya, ba haya da kalman da kuke amfani da ita, to muƙaddara haya na gona, amma gonan da wasu ɗaiɗaikun itatuwa a cikinta, ko ɗaiɗaiku, ko ƙaddara barkonu za ka noma, amma da ɗaiɗaikun jijiyoyin barkonu na ainihin mai gonan. To shin wannan ɗaiɗaikun naka ne ko nashi ne? Kana da haƙƙin amfana da shi ko baka da haƙƙi? To kaga in abin ya zama kaɗan ne ƙwarai, ai ba komai, za ka yi amfana da shi. To amma menene ma'aunin kaɗan a shari'a? Ina fata mun fahimta. Shin kaɗan ɗin yana da ma'auni? Domin in ba ma'auni, to a cikin husuma ba za a iya gane mai gaskiya ba. Zai cewa ni na ɗauka kaɗan ne, cewa wannan ai da yawa. Kamar yanzu misali irin abin da masu noman shinkafa suke yi, ko tsinta, masu noman shinkafa da masara da sauransu. Wani babban manomi yake gaya min, ya ce a gonansa masu irin tsinta kawai in ya gama noma, mene? Kala, kala, masu kalan kawai sukan ɗibi, na manta abin da ya faɗa, amma ina jin ya faɗi kaman a ce kaman buhu 30 ko 40. To kaga wannan ai bai dace da hankali ba, ko kila zai yi ma dalilin haka su ɗan riƙa zuzzubarwa. To amma idan gonan dama buhu 5,000 ne, 10,000, da kaga buhu 30 ko 40 ya zama kaɗan. Sai ya danganta da nisba. To menene ma'aunin da malamai suka aje na nisban yawa ko ƙaranci a cikin bayat? To shine mafi yawan malamai suka tafi akan wannan sulusin, saboda ma'aunai da yawa da ake da su wanda aka ga shari'a ta ɗauki sulusi. Akwai abubuwa da yawa irin wannan, kamar yanzu misali a yawan kwanakin kasru na sallah ga matafi. Ba wani nassi da ya ce ga kwanakin kasru. In matafi yana tafiya, kwana 3 su ne kwanakin kasru wanda muka riƙe mu a Malikiya misali, ko Hanabila salloli 20 ko ba wani nassi wanda ya zo ya faɗi wannan. To amma menene ma'aunin da aka amfani da shi da aka tafi zuwa ga haka? To sai malamai su ta amfani da ma'aunai. Misali su malaman Malikiya sai suka ce to menene ma ma'anan bakunta tukuna, tunda an san ana kasru saboda bakunta ne. Sai suka koma hadisin, idan ka yi bako ranan farko ka yi mubalaga cikin kyautata mashi, rana na biyu ka kyautata mashi ka ɗan ƙara amma kare kai irin rana na farko, rana na uku ko rana ta uku ka bashi yanda kake ci, rana ta huɗu ya rage naka. In ka so ka ce mashi to akramakallah, sai a kama hanya. In ka so kuma ka bar shi ka ci gaba da bashi. Shari'a ta yadda. Shari'a ba takurawa, la darara wala dirar. Ba dalilin da zaka zo ka miƙe kafa a gidan mutane kai ta cin abinci ka takura su. Shari'a ba ta ce haka ba, so ta iyakance. Amma in su suka ɗauka za su iya, to wannan kuma mutum ne ya tahammulin abin da ya ga zai iya ɗin. To kaga sai al'imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ga a cikin wannan adadin kwanakin da shari'a ta ƙayyade za a iya amfana da adadin kwanakin da za a iya kiran su bakunta. Sai ce to su ne kwanakin kasu. Da abin da ya wuce wannan to sai dai idan mutum lam yubayyit mukthan, Idan mutum dama bai shirya ci gaba da zama ba, dalili ne a habisatu nahiya, ko dalili ne ya kawo tsayawan, to shi kenan sai a ci gaba da tsayawa, a ci gaba da kasru, ko da za a shekara ne, matukan ba a san yaushe za a tafi batan kullum ana nan a lam tujmi' mukthan, ana nan wato ba a shirya tafiya ba, a shirya zama ba, ana neman, ana a kowane dalili za a iya tashi a tafi. To saboda haka dai wannan shine ma'ana din. Saboda haka ya ce fi rajuli yusaqi ar-rajul al-arda fiha an-nakhlu aw al-karmu aw ma ashbaha dhalika min al-usuli. Wato akwai itatuwan su a ciki, fa yakunu fiha al-ardu al-bayda, sannan kuma a ciki akwai ƙasa inda babu shuka. Shi inda shuka yake ana kiran shi al-ardu sauda. Al-ardu sauda shine inda shuka yake, inda babu shuka kuma ana kiran shi al-ardul bayda, saboda duhun da yake yi shi inda shuka yake, ko da da rana ne in ka shiga, saboda sun riga sun tara rana, za ka ga wajen cikin duhu ko. Qala Malik idza kana al-bayadu taba'an lil asli. Imam Malik ya ce idan ya zama inda ba shukan yana bin inda ke da shuka ne, watan shi saura ne a gefen inda ke da shuka. Wa kana al-aslu a'zama dhalika wa akthara aw aktharahu fala ba'sa bi musaqati. Yace in ya zama asalin kuma inda ke da shukan shine mafi yawa, to amma kaga mafi yawa a nan ba a haddade ba, amma daga baya za mu ga tahdidi din, ba a haddade ba, ya zama shine mafi yawa, shine muka ce kar ya gaza suluthani. To shikenan sai ya zama za a iya musaqatin wannan. Shi kuma al'amil zai iya in ya so ya dan shuka tumatir ɗinsa ko ya shuka wani abu dai a inda yake bayaz ɗin, alabashi kuma in ya cire shi kaɗai zai amfana da shi, ba ruwan rabbul ha'iti, ba ya da rabo a ciki. Saboda mene? Saboda dama dai wannan ragowa ne, kuma sannan wannan abin da zai shuka shi zai aikinsa, shi zai komai, kuma itibarin gona gaba ɗaya aka yi musakati. Sannan kuma a ko bai shuka komai ba sai ciyawa ma ya fito ya cika wajen, saboda yalwan me ake cewa, saboda albarkan ruwa da takin da ya zuba ma shukokinsa, wannan da za su shiga cikin wajen bayat ɗin, to zai zama a dama wajen ya amfana. Don haka babu laifi ya zama ya shuka wani abu ga kansa ya amfana da shi shi kadai ba tare da rabbul ha'id ba. To shine ya ce menene nisba din, sai ya ce to wa dhalika an yakuna an-nakhlu ath-thuluthaini aw akthar wa yakuna al-bayadu ath-thulutha aw aqalla min dhalika. Yace abin da ake nufi da yawa da kaɗan a azama ɗin nan wa akthara da ya faɗa, ya ce shine inda itace yake. Ana amfani da dabino dai saboda shi suka fi nomawa. To ya zama shine thuluthain aw akthar, watan 2/3 ko fiye da 2/3. Shi kuma bayad ya zama shine thuluth aw aqal, ya zama bayad din bai wuce 1/3. Shi yasa ina yawan faɗin maganan bashi ko wannan ka'idar da tana da muhimmanci ƙwarai saboda lalacewan kuɗin mu. In ka ba mutum bashin kuɗi, in ka ba mutum bashin kuɗi sai kuɗin ya karye, to za a iya komawa a kalli ka'idan asulus wa sulusu kasir. Ka bashi naira miliyan 1 2010, 2010 ɗin nan miliyan 1 nan tana daidai da wajen dala 6,000 ne. Yanzu zai biya ka 2022, miliyan 1 nan ta koma dala 1,000 da kaɗan misali. To kaga ai in ya biya ka miliyan 1 bai maka adalci ba ko? Sai a koma ka'idan a thuluth wa sulusu kasir. Idan aka sami wannan ka'idan, to tunda ya wuce sulus asarar difference din, inda difference din bai kai sulus ba, ya baka miliyan 1 tana daidai da dala 6,000, ya dawo maka da miliyan 1 tana daidai da dala 5,000. Yan canji suna yawan samun wannan matsalar, shi yasa su a wajensu muhimmiyar ƙadiyya ce ko, saboda irin kila za su karɓi kuɗin mutane a naira da sunan za su juya su yi sana'a, bayan ɗan ƙaramin lokaci naira ta faɗi, a zo a yi ta shari'a. Ko sun karɓi dala, dala ta tashi, su ce su sai dai su biya a naira, a yi ta shari'a ko. To a nan ma'auni ya baka dala miliyan 1 tana 6,000, ya zo zai karɓi miliyan 1 tana 5,000, ba komai, ka bashi ya biya miliyan 1, ba komai, saboda bai kai sulusi ba ko.
Ya zo zai karɓa tana 4,000, kai, abu dai bai daɗi ba, amma ba komai tunda bai wuce sulusi ba. Amma ta koma 3,000, a sai a koma kima. A ce to lokacin da na baka miliyan 1 nan tana kiman dala 6,000 ne, don haka dala 6,000 za ka biya. Ko ba haka ba? Sai a koma kima. Don mene? Don an wuce sulusi, wa sulusu kasir. To haka cikin dukkan mu'amala wannan zai shiga. Kuna nakhlu thuluthayn aksar wa dhalika anna al-bayad hina idhin taba'u lil asli. Yace in har ya zama wato bai wuce sulusi ba shi bayad ɗin, to kaga ya zama yana bin asalin ne kawai, yana bin inda shuka suke ne, saboda haka ba za a yi itibarin shi ba. Wa idza kanat al-ardu al-bayda'u fiha nakhlun aw karmun aw ma yushbihu dhalika min al-usul, fa kana al-aslu thulutha aw aqalla wal bayadu thuluthayn aw akthar, jaza fi dhalika al-kira'u. Idan kuma ba mu'amalar musaqati za a yi, mu'amalan kira ne, zai karɓi gonar haya ne ya noma, to kuma a cikinta amma akwai itatuwa, amma inda itatuwan suke bai wuce sulusun gonan ba, 2 bisa ukun gonan duk ƙasa ne inda za a yi shuka. To zai iya ɗaukan hayan gonan a haka, kuma sannan duka abin da ke ciki na itatuwan su zama suna raka, ya ba su ruwa, ya rene su, kuma abin da aka samu ya amfani da shi a babin kira. Ina fata an fahimta. Saboda itatuwan watan kamar dai akasi yanda wannan ya halatta a musakati, to haka kuma inda kira zai yi na gonan, to shi ma zai iya karɓan gonan kira a matukan abin da ke ciki na itatuwa bai kai sulusi ko bai wuce sulusi ba. Idan abin da ke ciki na itatuwa ya wuce sulusi, to ba za a kira ba. To ya zama ijara alal majhul, ya zama gharar, ya zama haram. Ko? Wa harumat fihi almusaqat, ya ce to kuma musaqati ta haramta in ya zama itatuwan ba su wuce 1 bisa 3 ba. Wa zalika anna amran nasi an yusaqul asla wa fihi albayad, la an yusaqul bayada. Ko? Saboda musaqati asali ake musaqati. Ko? To kuma duk yawanci in dai za a yi musaqatin gona, da wuya kaga gonan da ta cika gaba ɗayanta a ce ba inda yake vacant, me ake cewa, me kuke cewa, virgin land, inda ba komai a cikin shi. Dole za ka samu akwai wurare inda yake ba shuka. Al'adance dai zai yanzu saboda advancement na harkar noma gona ta zama ta cika, amma a da saboda yanayin noman ba na zamani ba ne, in dai babba ce da wuya ka ga duk gonan ta cika da itatuwa. Ya ce to asali a cikin mu'amalan mutane shine suna musakatin asali, watan itatuwa a gonan da wafi albayadu, kuma suna kira'in gona a gonan da akwai ɗaiɗaikun itatuwa a ciki. Ya ce to sai ya kawo wani hukunci kuma, ya ce au yuba'ul mushafu aw saifu aw al-hilyatu min al-wariqi bil wariqi wa fihi mal hilyatu min al-wariqi, afwan, bil wariqi. Ya ce haka kuma sau da yawa akan saida mushafi ko takobi, alhali a jikinsu ko an ɗan yi wani kwalliya da zinari misali, ko an ɗan yi wani ɗan baki na ɗaure igiyan mushafin wanda za a ɗan shiga a kulle haka da zinari, ko takobin ya lalace an ɗan yi mashi walda da zinari, ko an ɗan mashi wani kwalliya wanda dai zinarin ba abin da aka nufa kansa a ciki ba ne, kawai an sa ne taba ne, watan bibiya yake yi a cikin hukunci. Ina fatan mun fahimta. To sai kuma ka zo ka siya da zinari. Nan suna maganan siya da zinari ne, warik ana nufin azurfa, ina dai ba da misali da zinari kawai. Sai ka zo ka siya da zinari kuma. An gane inda point ɗin yake ko? An gane point ɗin? Menene point ɗin? Matsalar riba. Alwariqu bilwariqi wa dhahabu bidhahabi mithlan bi mithlin. Ko ba haka ba?
Yadan bi yadin, mislan bi mislin, faman zada aw istazada faqad arba. Ko ba haka ba? To gashi kai ka zo ka sayi mushafi, kuma a mushafin nan akwai ɗan zinari da bai wuce misali gram 1 ba. Kai kuma ka zo ka siya ka ba da zinari gram 10 misali. To kaga ai an sami mufadala. To amma ai ba zinari ka zo siya ba, mushafi ka zo saya. Saboda haka ɗan wannan zinarin kaɗan da ke cikin shi bai ta da hukuncin shi daga mushafi ya mai da hukuncin shi zinare ko ya mai da zinarin mu'tabar a cikin cinikin ba. Ina fatan an fahimci matsalar. To shine abin da yake magana. Ya ce to saboda haka shi ma ana yi, ana siya a ba da zinari ga masu siya da zinari. Misali lokacin ana ciniki da zinari da azurfa, ka sai mushaf ko ka sai takobi, amma za ka saye su da azurfa, alhali kuma cikinsu akwai azurfa. To amma kuma ba a ce laifi ba ne saboda rashin misliya. Awil ƙiladatu, ko a sai ƙilada. Awil khatamu, ko khatam. Wa fihi malfususu wadhahabu bidananir. Sannan a cikinsa akwai kamar ɗan dutse irin na mai daraja ɗin da akan ɗan sa a tsakiya, ko a'a akwai zinari ko a ɗan tsakiya ko a cikin shi, a cikin ƙilada ɗin. Amma ba manufan shi abin wuyan zinari ba ne, ba manufan shi khatam. Akwai khatam na zinari, wannan hukuncinsa daban. Akwai ƙilada ta zinari, wannan manufanta daban. Ina fatan an fahimta. Wannan a matsayin shi kawai na ƙarfe ne aka siya mai daraja, amma a cikin shi an ɗan yi kwalliya da ɗan dutse na zinari ƙarami ko da ɗan dutse na azurfa ƙarami. To kaga za ka zo ka siya kuma da zinari, kaga akwai tafawut a cikin wannan zinarin ko? To shin wannan tafawut ɗin zai haramta? To tun da yawan shi bai kai abin da za a yi itibarinsa ba, abu kaɗan ne, to yanzu za a yi itibarin ƙilada ce kawai ta wani ƙarfe, ko a'a khatam ne kawai na wani ƙarfe amma ba na zinari ba. Wannan ɗan zinarin kaɗan da yake ciki ba zai zama ma'auni na mai da wannan cinikin azzahabu bi zahabi ba. Inda naira za a siya duk wannan matsalar babu ita. Ina fatan mun fahimta. So a zamanin su ne saboda suna ciniki da zinari da azurfa. Yace walam tazal hadhihi albuyu'u ja'izatan yatabaya'uha annasu wa yabta'unaha ولم يأتي في ذلك شيء موصوف موقوف عليه إذا هو بلغه كان حراما أو قصر عنه كان حلالا. Yace wannan cinikin mutane ba su gushe suna yi ba, kuma babu wani nassi wanda ya ce ga daidai adadin da in ya kai ya haramta ko in ya gaza ya halatta. Kawai ijtihadi ne. Shine wannan asulus da muka ce malamai suka yi ijtihadi da shi. To amma kaga anan ba za a ce sulus ba a cikin dinari da sauran, saboda dinari sulus din ana nufin sai dai ya koma sulusul qima, ba sulusul ain, sulusul wazni ba. An fahimta? Sai dai a ce sulusul qima, saboda zinari in ya kai sulusul wazni na kowane abu to abin ya koma zinari. Ina fata an fahimta. Amma in sulusul qima ne to kaga har yanzu ma'anan tana nan. Misali mushafi ne, inda ba a yi mashi wannan kwalliyan da zinari ba za a fansar da shi 10,000, amma wannan dan kwalliyan da aka mashi zinari ya sa ya koma 12,000, to kaga ai ba komai. Amma sai zama kwalliyan zinarin ya mai da shi 20,000, to kaga ya wuce sulusul qima, ko ba haka ba? Wal amru fi dhalika indana alladhi amila bihi an-nasu wa ajazuhu bainahum annahu idha kana shay'un min dhalika alwariqi aw adh-dhahabi taba'an lima huwa fihi jaza bai'uhu. Yace abin da muka sani mutane suke aiki, ka san dai al-Imam Malik yace al'amru indana galiban yana nufin fuqaha al-amsar, sau da yawa kuma yakan nufi malaman Madina, wani lokaci kuma yakan nufi makarantar Sayyidina Umar a cikin malaman Madina din, makarantar Nafi' Maula Abdullahi ibn Umar Wanda galibinta aka karanta daga shi Abdullahi Ibn Umar ɗin, ba kuma dole duka ba. Ma'ana Nafi ya yi riwaya daga wajen wato Abdullahi Ibn Umar, to kuma sannan akwai wasu abubuwa na makarantar Sayyidina Umar ɗin wanda za ka samu Abdullahi ma ya saba da Sayyidina Umar, amma al-Imam Malik zai ɗauki fatawan Sayyidina Umar ya bar na malamin malaminsa. Imam Malik yana mura'atin, yana itibarin zamanin al-Imam Sayyidina Umar a matsayin ma'auni har na gane ingancin hadisi. Shi yasa malamai suka ce duk hadisin da ba a san shi ba a zamanin Sayyidina Umar, ba a san shi ba zamanin Sayyidina Umar, mutane ba san wannan hadisin ba, ko da daga baya ya zo an san shi, to Imam Malik baya amfani da shi cikin ahkam, baya aiki da wannan hadisin. In kaga ya ɗauki hadisi, to hadisin an san shi zuwa zamanin Sayyidina Umar. Shi a wajen shine ma'auni na gane ingancin hadisi, ko a ce yana cikin ma'aunai na gane ingancin hadisi da kuma sihhatul amali bi, da yake kasan inganci daban kuma sihhatul amal daban. Wal amru fi dhalika indana alladhi amila bihi an-nasu ajazuhu bainahum annahu idha kana ash-shay'u min dhalika al-warqi aw adh-dhahabi tab'an lima huwa fihi jaza bai'uhu, wa dhalika an yakuna an-naslu aw al-mushafu aw al-fususu qimatuhu thuluthan. Idan wannan takobin ko mushafin ko alfusus din, wannan dutsen abin wuya din ko khatam din, ya zama kiman shi, kaga maganan kima ko ba maganan wazni ba, kiman shi ya kai thuluthan au akthar, wal hilyatu qimatuha thuluth aw aqal. Yace idan ya zama zinarin ko azurfan kiman shi bai wuce sulusi ba, kima wato in za a sai cire shi a sai da shi bai kai sulusin kuɗin ainihin abin da aka zo saya ba. Haka shi ma abin da aka zo sayan shi kuma kiman shi ya wuce 2/3 ko ya kai 2/3, to za a itibarin wannan abin da aka zo siyan, ba za a itibarin gold ko azurfa da yake cikin shi ba. Babu sharti fil raqiqi fil musaqat. Wannan babin yana magana akan sharaɗi a cikin raqiq. Wato mutum ne ya zo zai sai gona, afwan, zai musaqatin gona, to amma akwai wasu bayi wanda dama suna aiki a gonan, suna jawo ruwa ko suna kaza, khadimai ne na gona. Babu laifi almusaka a nan ya ce, to wannan bayan ina son a bar mun su su ci gaba da aiki. Ta dama su ma'aikatan gona, kwatankwacin wannan mu yanzu za a ce za mu fi ganewa, misali na ce kamar injinan aiki. Gona ce za a yi aiki a ciki, amma akwai motocin aiki, tractors da injina da fatanyu da sauransu. To sai ka ce a waɗannan duk za a bar su, da kuma ya ɗauka ba abin da zai yi da su, dama nan ne wajen aikinsu. An fahimta? Ko mai gonan ya ɗauka ba da injinan cashe masara ɗin nan misali da sauransu, za ka ce a wannan duk a bar shi, zan ci gaba da amfani da su, duk abin da suke buƙata na gyara da hidimansu zan ci gaba da yi, amma a bar su ci gaba a su zama taba'an ga ba za a yi cinikinsu daban ba. A ce to shikenan ga gona za kaza kaza, amma kuma ga ma'aikata nan dama suna aiki a gonan, amma in kana son su ci gaba da zama za ka biya kaza a kansu. A'a, sai dai a yi ilhaƙin su kawai da agreement ɗin. Shikenan abin da aka saba yin masu ya ci gaba da yi, maintenance. Ina fata an fahimta. Kamar injinan jawo ruwa, boreholes, mai yi da sauransu, duk za ka ɗauke su ka aje su akan matsayin raƙiƙ a wannan babin. Qala Yahya qala Malikun inna ahsana ma sumi'a fi ummalir raqiq fil musaqati yashtarituhum al musaqa ala sahibi al asli innahu la ba'sa bidhalika li'annahum ummalul mali fahum bimanzilati al mali la manfa'ata fihim lid-dakhili illa annahu takhiffu anhu bihim al ma'una وإن لم يكونوا في المال اشتدت مؤونته، وإنما ذلك بمنزلة المساقات في العين والنضح، ولن تجد أحدا يساقى في أرضين سواء في الأصل والمنفعة، إحداهما بعين وافنة غزيرة والأخرى بنضح على شيء واحد لخفة معونة العين وشدة معونة النضح. قال وعلى ذلك الأمر عندنا. قال والواثنة الثابت ماؤها التي لا تغور ولا تنقطع. الإمام مالك يقول mafi kyan abin da muka ji A cikin raqiq, ma'aikata wanda suke aiki a gona a wajen musaƙat, idan shi musaƙa wanda zai kula da gona zai yi aiki, ya hidima, ya gudanar, in ya ce a to yana son waɗannan bayin da suke gonan nan a bar su su ci gaba da aiki, kar a ɗauke su. Ya ce to la ba'asa bidalika, babu laifi, zai iya haka. La'annahum ummalul mali, ya ce saboda dama su a gonan suke aiki, in ma ka cire su ba abin da suka iya sai wannan aikin, abin da suka iya kenan, inda suke kenan, nan rayuwarsu take. Saboda aka bar a bar su su ci gaba da aiki a gonan, abin da ake musu na hidima ya ci gaba da yin musu. Fahim bi manzilatil mali la manfa'ata fihim lidakhili, ya ce saboda suna matsayin dukiya ne, watan su ma kaman malahik ne na wannan gonan, ba su da wani amfani ga shi musaƙa, ba wani abu da za su yi mashi ba zai ɗauke su ya ce a to ku bari ku je wata gona ta daban ku yi aiki, ko ku zo ku je wani kamfani na ku yi wani aiki daban. A'a, tunda dai a gonan suke aiki, za su ci gaba da aiki a gonan, ba wani abu za su yi mashi na musamman ba. Illa annahu takhiffu anhu bihimul ma'una, sai dai kawai ɗawainiyar gonan za ta yi sauƙi saboda su kila sun saba, sun san yadda ake abubuwa, kuma samuwansu zai rage wahala. Kila wahalan da ake yi na ɗauko ruwa da sauransu da zai yi, samuwan waɗannan za su taimake shi wajen su taimake shi cikin rage wannan. Wa in lam yakunu fil mali ishtaddat ma'unatuhu, idan da ba su cikin wannan gonan, to da wahalan zai zama yayi yawa. Saboda haka kawai za a yi considering wannan kila darajan agreement din. Idan da babu ma'aikata da sauransu da injina a gonan, za a ce to za mu raba, za ka ɗauki ɗaya bisa rabi, ni ɗauki rabi. Amma inda ma'aikatan da sauransu, za a iya cewa to shikenan, za ka ɗauki, kai da za ka yi aiki za ka ɗauki 1/3, ni kuma zan ɗauki 2/3, saboda na yi ma gonan hidima har da ma'aikata da sauransu duk suna nan. Ina fata an fahimta, bayi ko injuna da sauran makamantan wannan. Ina fatan an fahimta. Akramakallah. To maraba da shi, ya zo, bismillah. Good afternoon, how are you? You want to convert to Islam? You are welcome. What is your name?
My name is Edward Smart Chimaobi.
Edward?
Edward Smart Chimaobi.
From?
I'm from Imo State.
You are welcome. And you are convinced that Islam is the true religion of Allah. You want to revert to Islam.
Yes, sir.
There is no any material reason that influence your decision to revert to Islam.
Everything influenced it. Everything, character, behavior.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. So you will say with me what I'm going to say.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
So the meaning of what you said is you bear witness that no deity worthy of worship other than one God.
Yes.
That is Allah subhanahu wa ta'ala.
Yes.
And the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam is a messenger of Allah.
Yes.
You bear witness to that.
Yes.
Alhamdulillah, you are a full Muslim. My brothers will guide you on how to take bath and perform the Islamic ibadat.
Okay.
You understand?
Okay.
Is there any name that you want to be like to be added to your name? Islamic name.
I don't know Islamic name.
You must have known some. Who among your friends, like Muslim friends, do you remember his name?
I know Ahmed is an Islamic name.
Ahmed is an Islamic name and a very beautiful one. So you want to be called Ahmed.
Yes, sir.
Masha Allah. Alhamdulillah. An sami dan uwa, ba sai ka dinga ɗaukan shi ba. Ni ban cika son tallacen irin waɗannan abun ba. Mazhaba ta bace. Mun sami dan uwa Ahmad ya karɓi addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa albarka, ya riƙa masa. Sai a sami, where are you staying here in Abuja?
Actually, I stay in Lugbe.
Lugbe.
But where I'm staying is not steady because of the person has been giving me issues here and there. The person even collected.
Okay. Okay, after the halaka, We shall meet so that we discuss all this. Maybe I will introduce you to someone that will be guiding you on Islamic teachings. You are welcome. You are welcome. Akramakallah. Masha Allah. Bari mu kammala ko da wannan hadisin sai mu dakata haka. To ma'ana saboda wannan injina da sauransu da ya zuba, kaga ma'una zai zama ya ragu, wahala zai ragu, suna kila percentage za a yi considering wannan a cikin sharing formula kawai. Kasancewa akwai bayi, akwai ma'aikata, in babu kuma ba zai zama kila share ɗinsa ya ƙaru shi wanda zai aiki, inda su kuma zai zama ya ragu. Wa inna ma zalika bi manzilatil musaqati fil aini wan nadhi. Yace kwatankwacin wannan kamar misali mutumin da zai karɓi zai musaqat ne a wani kasan da akwai idanun ruwa a wajen, saboda haka ruwa ba sai ya je ya jawo ba, ya kawo daga wani waje, kawai akwai idanun ruwa, ruwa kuma baya yankewa. To kaga wannan gonan ba za a ce ba za a yi musakati a ciki ba. To kwatankwacin shi ma waɗannan mutanen da za su riƙa kawo inda ayin din, in ba za a fasa musakat saboda akwai ayin ba, ba za a fasa musakat saboda akwai bayi wanda suke aikin kawo ruwa da sauransu ba. Walan tajida ahadan yusaqa fi ardaini sawa'in fil asli wal manfa'a, ihdahuma bi ainin wathina gazira wal ukhra bi nadhin ala shay'in wahidin. Yace ba inda za a yi kuma ka sami mutum biyu, mutum ɗaya ya karɓi ƙasa guda biyu misali zai yi musakati a cikinsu, kuma ya zama manfa'ansu ya zama ɗaya, alhali ɗaya shiga cikin ƙasashen ƙasan guda biyu akwai idan ruwa wanda zai dinga ban ruwa ba tare da wahala ba, ɗayan kuma sai an je an ɗibo ruwa ƙila daga kogi an kawo an zo an yi ban ruwa, ba za su zama ɗaya ba. A idahuma bi ainin wafinatin gaziratin wal ukhra bi nadhin ala shay'in wahidin li khiffati mu'nati al-aini, ya ce wa shiddati mu'nati an-nadhi. Yace saboda wanda yake akwai idan ruwa a ciki, akwai ruwa, watan an ce idan ruwa sawa'un borehole ne, sawa'un kawunan ruwa ne irin wannan wanda ake sa su da sauran, duk suna matsayin idan ruwa matukan da yana nan ba yankewa. Wa ala zalika al-amru indana, ya ce kuma akan wannan lamari yake a wajenmu. Wal wathinatu, to wannan al-Imam Malik ne yake bayani menene wathina. Yace wal wathinatu athabitu ma'u allati la taguru wa la tanqati. Yace ita ce wanda a idanun ruwa, in an ce ainin wafina, ita ce idaniyar ruwan da ba wani lokaci da zai zo a ce ta yanke ko ta yi kaɗan ko tana ba da ruwa tsawon shekara, duk lokacin da ake buƙata tana nan, tana ana samun ruwa a wajen don a sami abin da ake buƙata. Alhamdulillah. A mu wadata haka nan sai sati mai zuwa insha Allah sai mu kammala babin, sai mu bar abin da ya rage dan tambaya. Amma kafin tambaya na aji ɗan lokacin nima in tambaya akan, in fara da tambayan ne mu ji me ake ciki akan maganan kirada. Me ake ciki akan tsarin kirada namu? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko da yake tsammanin muna tunanin ko da yake akwai wakilin ka yana ɗan presentation da yadda
Wallahi ba abin da na sani, ba abin da na sani, shiru muke ji tun wajen wata 3.
To da aka dawo daga hutun Maulidi, alhamdulillah, su evaluation da yake sun yawanci alhakin zama ya zama na kansu. To malam, mun yi ta zama, mun yi ta zama, daga ƙarshe mun tsaya akan yau ɗin nan, dan sati mai zuwa ma an yi sanarwa cewa yau za a fara interview. Mun yi receiving forms.
Ɗan kai daɗe kuna ta interview na ku ba mutane kuɗi su ɗan fara. Kuna ta interview sai ka ce za ku ba su miliyoyi.
Malam, ai kullum muna tsoro, muna tsorawa ne akan maganarsa.
A'a, da Allah kar ku damu.
Ce sun yi kaza.
Dan Allah kar ku damu, dan Allah kar ku damu. Ku yi naku, Allah zai taimake ku. Allah zai taimake ku. Ni
Malam, kaga bayanan da kamata ya sai mun zauna da kai one on one da biyu.
to Allah Ubangiji ya yi albarka. Amma dai ina ba da shawara dan Allah a gaggauta. Khairul birri ajiluhu. Kuma irin wannan abu ne wanda ko yaya experience ɗin da za a samu cikin gwadawa yana da amfani. Experience ɗin da za a samu cikin gwadawa ya fi ana zaune ba a yi komai ba.
Kuma abin da ya ɗan ƙara ba mu ɗan delay, kabila ta taimaka mana.
Subhanallah.
A to malam, mun ba su,
Kun ba kabila wajen mutum 50 ba su yi komai a kai ba.
yawwa, to ba mu ci komai a kai ba.
Gaskiya laifin shugabannin kafila su Malam Munir.
Duk da dai mun yawa duk da dai mun ce mu Ko za mu ci gaba da abin da yake gaban mu ne, in ya so su daga baya Su dora a kai.
In sun zo. Gaskiya ne.
Yanzu dai malam, duka mun karɓi forms ya kai 50 da wajen bakwai ne ko takwas haka. Akwai masu miliyan 1 i ƙasa. Mun raba kashi uku ne. Akwai masu miliyan 1 i sama. Akwai kuma wanda ƙasa ma da irin kamar kafilar ne su.
Wallahi ka ƙyale su, ku ba masu ƙananan buƙata don Allah. Shawara ne wannan shi ma. Shawara ne. Masu neman miliyan 1 nan da sauransu, ba mu da irin wannan kuɗin. Ka ba masu ƙananan bukatu wanda za a iya bibiya, ya dai rage naku. Mu dai muna son dan Allah a fara. Dan Allah a fara.
Eh, dama to interview da ita ne yau kuma an faɗa mutane.
To. Na ga kun taɓa yin interview nan ne. Oh, to wancan form ne kawai aka karɓa.
Ne mu baka ka sa suna ka
Na gane. To shikenan, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara.
Amma malam, muna roƙo idan kana neman bayani a ɗan ja mu gefe.
To shikenan, insha Allah za a yi haka. Dan yanzu ma na ga kana ɗan rowan bayani. To yan akwai tambaya.
Game da abin da ya shafi misali ce mutum yana so ya karatu, sai zama bai da kuɗin da zai sayi wasu littattafai saboda tsadar su, sai je wajen mai saida, sai ya ɗauki kamar wanda yake da buƙatar karanta, sai yake ɗan ba shi wani abu na kamar haya misali, in ya gama ya ba shi wani abu, ya gama ya ba shi wani abu. To still kuma wanda zai shi mai sai da littafin kuma zai sai da littafin nan wannan dai kuɗi da yake sayarwa ba tare da ya rage wannan kuɗin hayan da aka yi. To shi ne nake so mu ji hukuncin wannan.
Na'am. To idan yana so ya wara shi mai sai da littafin, in wani ya zo saya zai ce mishi, amma littafin nan fa wani ya taɓa ɗauka ya karanta ya duba ya dawo min da shi. Amma ina ganin ba wani abu ba ne matukan ba abin da ya lalace, ba abin da ya canza daga littafin. Wato ba a canza komai ba, wannan manfa'a ne kawai. Kwatankwacin shi misali, mutum ya gina gidaje zai sayar sabbi, sai ga wasu ƙananan leburori da sauransu da makamantansu, sai ce to don kar gidajen su zauna a haka, leburorin nan ku riƙa ɗan ba da wani abu kaɗan wanda zai isa a ɗan riƙa sharewa ana gyarawa, ku zauna kafin mai saya ya zo ya saya a matsayin sabon gida, ku tashi ku bashi wuri misali. To kaga suna da kama a cikin yanayi. Da haka ina ganin ba wani damuwa, illa kawai damuwan da yake ciki in zai yi tasiri a al'asul ɗin, a ain ɗin, inda abin da zai tasiri ne kamar misali mota, in da ita ce misali, kaga zai tasiri a mileage ɗinta, to kaga wannan da bambanci.
Ina da bambanci da mota.
Eh, da bambanci da littafi. So babu laifi matukan ba zai cutar ba, sai dai in a babin ha'inci aka yi, za a ɓoye wa wanda kuma ya zo siye, ba za a nuna mashi ba ko makamancin wannan, to kaga kuma ya zama kamar akwai ha'inci.
Kallahu, kamar masu sayan gida, gidan haya. Gidan akwai mutane a ciki amma kuma haya ake yi a cikin gidan. Sai mai gidan ya sayar, to da ya sayar sai bai ce masa to ga mutane nan ba, na karɓi kuɗinsu kuma na haya. Kawai dai ya sayar masa, shi kuma sai ya ce to, sai ya zo ya hand over da mutanen cewa wannan ne mai gida yanzu, ni gida ya fita hannuna, na saida wa.
Ta wannan bayyananne ne, wannan kowa zai iya ba da wannan amsa. Wannan bayyananne ne, daga ran da ya siya ya koma nashi da manfa'a da ain da manfa'a. Saboda haka lissafin haya daga ranan, duk kuɗin da ya fara daga wannan ranan na sabon mai saye ne.
To ya riga ya karɓi kuɗin.
To ai wannan ba sai su je wajen alkali, wannan bayyanannen abu ne. Ina ganin wannan hukuncin baya da wani iskal a cikin shi. Na'am, akram.
Rana akan zaɓen shugabanni, an kwadaita mana mu yi ijtihadi mu zaɓi wanda muka ga ya kwanta mana. Tambaya ta ita ce, idan kana da shugaba ko iyaye, za ka iya amfani da ijtihadin su? Saboda
Na gane sosai, na gane. Wato duniyar ce ta lalace. Shi yasa za a ga muna ta wannan magana. Wallahi, amma a ƙa'ida haka ne, ya kamata a ce a dogara da zaɓin shugabanni, shugabannin al'umma, malamansu na addini, jagororinsu na gari da sauransu, Su ba su shawara cewa ga wane da ya dace, muna ba da shawara ku zaɓi wane saboda abubuwa. Amma zaharar fasadu fil barri wal bahri, waɗannan shugabannin sayansu ake yi wallahi. Suna nan a kasuwa ne for the highest bidder, wanda zai fi ba su kuɗi shi za su tallatawa talakawansu ko mabiyansu. Ina fata an fahimta. Suna nan suna yawo yanzu, kasuwarsu, kakarsu tana nan tana ci. Ana nan ana yawo wajen 'yan siyasa, a karɓa wajen wannan, aje a karɓa wajen wancan, wanda ya fi bayarwa da yawa shi za a yi talla. To shi yasa gaskiya ni wannan duniyar nake kyamanta, nake ganin kuma kawai a bar mutane su zaɓi abin da suke so, saboda lalacewan ta yi yawa, ba dan a asali bai cancanta ba. Kuma ai na faɗi sharaɗi a wani karatu a Taraba ko, idan har shugaba zai ce ku zaɓi wane, to ya rantse bai ci ko kwabo ba. Ina na aka wannan ka'idar, ya rantse bai ci ko kwabo ba, dan Allah ne da ganin wane ya fi cancanta nake ce muku zaɓe shi, ba a sa na a duhu an bani ko kwabo ba, shikenan. In ya tabbatar da haka sai mu ɗauki fatawarsa. Wannan shine asali. Amma fa kai an lalace wallahi, an lalace, abubuwan sun ƙazanta da yawa. Cinikin talakawa ake yi, ga su ahrar, ‘yantattun mutane ana cinikinsu. Ina da mabiya miliyan, ina da mabiya 100,000, ina da mabiya registered members, card carrying members guda miliyan kaza, don haka ba mu kuɗi mu sa su zaɓe ka. Da kaga ai wannan a ci da ceto ne, ko ba haka ba? Amma in dai ba haka, in dai ba wannan cinikin, to abin da ya dace ne asali shine abin da ya kamata, ba dan an ɓata ba. Allah ya kyauta. Na'am.
Tambaya akan maganan kima da aka misali mutum ya sayi guri, fili ne a ko gona, sai ya biya kamar misali miliyan 1.500. To a lokacin sai ya zama kamar dala na sai ta 200. To da takardar tana hannun wanda ya siya kamar suna tare. To da ya buƙaci takardar sai ya zama babu, an je a ga gurin babu. Wurin ya ɓata tsakanin shi wanda ya siya da shi wanda aka siya a hannunsa. To sai ya buƙaci cewar tunda yanzu babu gurin, to bari ya dawo da wannan miliyan 1.500 a wannan lokacin kenan.
Bayan abu ya canza, kai ka ƙyale shi wallahi, kima kawai za a koma. In aka bar mutane suna haka, zai iya ya riƙe filin, ya ga ya yi ƙara daraja, ya je ya sayar ma wani, ya dawo ya ce zan baka kuɗinka na asali, saboda ya sami riba mai yawa. Saboda haka ƙyale shi kawai, kima za a kalla, miliyan 1.
Kima da dalar da yake yanzu.
Eh mana, kiman zinari ko dola, ban ma san cewa dalan, saboda ita ma dalar duk ƙarya ce, amma mu ce zinari, kiman zinari. To amma tunda dalan ta farzanta mana kanta, to mu ce ko dola ɗin, sai a duba kima, sai a daidaita. Amma dai wannan duka abin alkali ne, alkali ne zai yi wannan hukuncin. Kamar maganar na gida ne da malam ya yi, duka magana ne na alkali.
Amma mutum yana da ikon cewa bai yadda ba sai an yi kima?
Sosai sosai, a gani na sosai yana da iko in karyewan yayi yawa irin wannan. Saboda ai wajibi shine a bashi kawai filinsa ko daidai kiman filinsa.
Allah ya sa.
Na babu wata tambaya? Akramakallah.
Ina da gona ne, akwai mangwaro da su wannan ayyukan awaki ɗin nan. To sai shi wanda yake kula da gonan, sai na bar shi yayi ta ya kula da shi har bayan shekara yakan kira mutane su zo su saya. Ni kawai ban damu da shi ba. Duk abin da yayi kawai sai ce mun gashi ya sayar kaza, ya kama kuɗi. Har wannan shekara haka muke da shi. Ya wannan abu malam?
Shi biyan shi kake yi?
Da ina biyan shi. Abun Boko Haram da ya zo sai muka daina biyan, sai na daina biyan.
To mu'amalar ku ta koma musakati kenan.
A kawai daman gonan gidan shi ne yana kusa da gun.
Yana kula maka da gonanka.
Yana kula, amma na zare na ce mishi yayi abun nan. Yana bayan shekara kawai sai je ya ce mun ga abu ya faru, ga an samu abu, sai ce ka kira mutane ku yi kima ku sayar.
To ai ɗayan abu biyu ne. Ka san kun gina ne akan ka kula mun za ka ɗauki wani percentage, ina zuwa mu'amalar uku ce. Ka kula mun idan an sami wani abu zan ɗauki wani kashi, ka ɗauki wani sashi, musakati ne wannan. Ko ka kula mun zan riƙa baka wani abu na ɗan ladan kulawa, ijara ne wannan. Ko ka kula mun saboda kana kusanci da gona a babin taimako, Wannan mukarama ne. An fahimta? To ya danganta da a wace mu'amala aka gina. Idan a wannan ta ƙarshen ce, ka kula min a babin kawai kai makwabcin gona ne, Allah ya saka maka da alheri, taimako kake yi. So shikenan, in ya siyar ya kawo maka, in ka so ka karɓa, in ka so ka bar mashi, in ka so ka ɗauki wani abu ka bashi wani abu, wannan dama ba wai mu'amala ce ta aqd ba, mu'amala ce ta ihsani. Amma idan ka bashi ne ya kula maka akan za ka riƙa bashi wani abu, to kayan gona naka ne, dole ne in ya siyar ya kawo maka daidai kuɗin abin da ya siyar, bai da haƙƙin ya ci komai a ciki, sai abin da ka so an ɗibi nafsin ka ɗauka ka bashi. Idan ko kun yi ne a wannan irin karatun da muke na musakati, to dama ai sharing formula za a samar. In an sami itace, kana da percentage kaza, ina da percentage kaza, an sami 'ya'yan itace.
Gaskiya da fari ɗin nan haka ne, amma saboda wannan masifan da muka shiga, sai ya gaya mun ce kawai ka kula da gonan haka. In ka ga har ma yana yin aiki da shi, yana son na yadda cewa kawai idan ya kula ana kare, yana karewa da su maimai ɗin. Idan shekara ya zo sai ce mun, zai ce kawai ka je ka yi abin da sai ce ya sayar da kaza, sai ce to ina wala ba sa ni dama bana ya fita Sai kawo mun abin.
To in ya sayar sai ya kawo maka?
In ya kawo mun wani lokaci ma sai in ɗauki rabi sai in bashi, sai ce ka tafi da shi kawai kamar yanzu mu.
Ma'ana dai kawai a babin ihsani ne ake yi.
Eh, na'am.
To ai ba komai, babin ihsani ne. Na'am, akramakallah.
Kafin zana tambaya na bai danganci cikin karatu ba.
Allah ya sa na sani.
Guda uku.
Na'am.
Tambaya ta farko, mutum ne wanda shi yana Allah ya rubuta shi da musulunci amma iyayensa ba musulmai ba ne. Sai kuma har Allah ya kawo lokacin da iyayen Allah ya karɓi rayukansu. Shin wai akwai wata manfa'a da zai iya wa iyayen wanda zai amfane su ne ko kuwa? Na biyu, mace ce wacce ta yi ciki ba na aure ba, amma a cikin wajen haihuwa sai Allah ya karɓi rayuwarta. Ita ma tana cikin shahidai da aka maka ko kuwa? Na uku shine mutumin da wutan NEPA ya kama sai sanadiyan rayuwarsa, yana cikin alhamiku ko kuwa? Shine tambaya na.
Na gane. To, wanda suka mutu dai ba a musulunci ba, ba maganar nema musu gafara. Bai halatta ba. Shi kuma Allah mai iko ne akan komai, ba a takaita ikon Allah, amma ba magana akan kai ka riƙa nema musu gafara, bai halatta ba. A cewa mace ta yi ciki ba da aure ba ya danganta. Misali, ta yaya ta yi? Ta je ta saka kanta cikin haram ne? A'a, koko iktisab aka yi mata kamar raping, koko a abubuwa dai mabambanta. Ana fata wannan rasuwan da ta yi a wajen haihuwa ya zama dalilin kafara gare ta. Ana fatan haka. Kasan shi rahmar Allah tana da faɗi. Ba wanda zai iya iyakance rahmar Allah ko ya rufe kofanta. Kuma duk lokacin da mutum zai ba da amsa, ya ba da amsa akan cewan rahmar Allah ta rinjayi fushinsa. Saboda haka Allah mai iko ne a dalilin wannan ya zama dalilin kafara gare ta, kuma ya zama dalilin yafe zunubanta. Kamar yadda haddi yake zama haka. Mutumin da wuta ya zama dalilin mutuwarsa shahada ce, ita ma shi ma wuta ne kamar sauran wuta, harik ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu, wanda yake yin azumi yana irin abin da musulunci yake kamar irin azumin sallar layha haka ba, amma baya sallah.
To.
To sai ya rasu. To ya za a yi masa ne? Za a yi masa sallah ne?
Ya ma dai ba za a sa muhimman mutane su yi masa sallah ba, sai a sa mutane dai kawai gama gari haka su yi masa sallah. Ko ba haka ba? Tun da ya danganta da abin da ya sa baya sallah. Idan baya sallah akan juhud ga sallah ne, kaga wannan kafirci ne. Amma idan baya sallah ne akan kasala da lalacewa, to kaga wannan a wajen mafi yawan malamai ba kafirci ba ne. Illa dai Ƙimma ce ta lalacewa, ta fasikanci da lalacewa. Saboda haka irin su wannan ba za a wani sa muhimman mutane su yi masa sallah ba. Allah ya kyauta. Wa alaikum salam. A'a, dan Allah kar kai wannan tambayan. Ka riga ka ɓata tambayan. Ka ce limamin da yake jan kuda, sai ka ce wani liman ne yake jan sallah a masallaci. Amma yanzu ai ba zan amsa ba. Yanzu kuma sai dai mu haɗu mu biyu mu tattauna. Saboda in ya zama tuhuma za a yi na liman ɗin ko wata amsa za a bayar wadda ba za ta yi daɗi ba. Wasu a nan sun san limamin. Saboda haka sai a ce ai malam ya zauna ya zagi liman wani. To ba zan yi ba. Amma in muka keɓe ni da kai sai kai mun tambayan sai ya zama cikin sirri. Don gaba kuma in za ka yi tambaya ka ce wani liman ne yana jan sallah a masallaci. Shi kenan ka rufa mashi asiri. Na'am, akramakallah.
Ma'aikacin gwamnati ne, sai aka tura shi aiki kamar zuwa Lagos. A kuɗin tafiyar da aka bashi ya kai a bashi kuɗin jirgi. To saboda sha'anin yadda rayuwa yake kuma yana da family masu nauyi, sai ya bi mota, bai bi jirgin ba, sauran kuɗin sai ya amfani da shi. Wannan kuɗin ya ci halal?
Ya ci halal, amma a babin wara to zai iya dawowa da wannan difference din. Amma in ba haka ba, a tunda entitlement ne. Misali in kana level kaza za a baka kaza, in kana level kaza za a baka kaza, shi kuma ya kai wannan level din da za a bashi wannan kuɗin. To kuma abin da ake so shine ya je wajen ya isar da saƙon on time, kuma ya je ya yi. To ya ɗauki wata wahala ne, kamar ya siyar da wata wahala ce tashi a wajen wannan difference ɗin. So da haka ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Na'am.
Wace shawara za ka bayar a wanda an yi releasing kuɗi sai ya ga ba ya halal ba ne ba, ya mayar ko ba zai koma gida, kuɗin ba zai koma yadda yake ba? To yanzu ya zai da shi? Saboda in ya bar shi, wasu ne za su yi masu da shi.
Ba zai taɓa komawa ba. Kai, wallahi lamarin fa gwamnati ya lalace da yawa fa. Wallahi ya lalace da yawa. Allah ya gyara mana. Wai. To. To ni a gani na kawai sai ya je wata hidima na al'umma ba, amma kar a zaɓi abu mai na addini, kar a kai masallaci. A je a wata hidima ta taimakon wasu mabukata kawai da shi da matsayin ya wakilci gwamnati ya yi mata.
In ya sa kansa da cikin mabukatan.
A kai. Kai. Ina fa zai sa kansa cikin mabukata? Ba zai sa kansa ba, zai sa waɗanda yake ɗaukar nauyinsu ba. Wanda ɗaukar nauyinsu ya zama mashi dole, duk suna matsayin kansa, duk ya zama abu ɗaya. Amma dai mafi dacewa shine a maida ɗin da zai maido, amma saboda lalacewa mu muna jin labarin abubuwan da ke faruwa sai muga kamar tatsuniya, amma haka suke faruwa. Wallahi Allah ya gyara mana.
Amma wasu malam aka rakala suna akan head number na in ka mayar za ka iya mayar da kuɗi kuma banki na kuɗin gwamnati zai koma cikin asusun.
TSA na gane.
Akwai
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am, akramakallah.
Akwai head na account 404 wanda idan irin wannan kuɗin Za ka iya mayarwa.
Akwai head na account 404, irin wannan kuɗin mutum zai iya maidawa.
Akwai da yawa, kama akwai wayansu manyan, na san famsi wanda irin wannan abin ya same shi. Kawai irin wannan kuɗin yana position da dole kuɗin nan sai an bashi na abin.
A ka faɗi sunan abin, ba wani abin nan.
Na irin wayannan cuwa-cuwa ɗin nan.
Na'am.
Ya tara kuɗi miliyoyi da yawa. Yana ritaya sai tafi banki kawai. Wannan head ɗin ya mayar da wannan kuɗi.
Shikenan.
Kuma bai daɗe ba sai Allah
ya karɓi ransa. Allah ya sa ya zama masa kafara.
Kamar yadda ake wannan magana, akwai wani bawan Allah a wata jiha suna Sokoto, a Savannah Bank. Idan 2 ga wata ta yi, ya buɗe, ya zo zai buɗe sabon account. Tun daga 2 ga watan nan zai fara sa kuɗin nan a cikin account, ba zai rufe ba sai 31 ga Disamba. Kuɗin nan ake ta sa yana safarar wake. Ba zai ci gaba da amfani da wannan kuɗin ba sai wata shekara 2 ga wata, sai a rufe shi, sai a buɗe wannan. In ya ci gaba da ɗiban wannan kuɗin nasa sai ya ƙare. Abin da ya rage ya san abin da ya saka, ya kuma sa abin da ya gama. In ya riga ya gama wannan kuɗin da ya rage, dama zai cire su, zai ajiye su a tebur ɗin manaja. Zai ajiye ce ga wannan kuɗin ba na so ba, na kawo ne amana, ku ajiye mun, kun ajiye mun, na karɓi haƙƙina. A hakan ya cire wani abu ya ɗan rarraba musu. Wallahi nake da har Lagos aka aika cewa ga abin da ya faru, wannan ya dawo da kuɗin shi yaya. Aka ce mahaukaci ne. A ajiye a kai mana gidansa, aka bi shi gidansa, ya ce manaja ya ce in kana so mu ci gaba da amfani da kai a cikin account, ai mu ci gaba da mu'amala da kai, ka karɓi wannan kuɗi, kar ka kuma sake zuwa gidana dan ni ban je gidanka ba. Ofis muke haɗuwa da kai, ofis za mu ci gaba da haka. Wallahi nake da ya sake zuwa, ina jin wannan shine sanadin ya rufe wannan account ɗin shi a Savannah har bankin nan yi. Wallahi kuɗin nan suka ajiye shi a nan, aka rasa yadda aka aika Lagos, Lagos suka zo suka
Allah ya saka. Lokacin sallah ya yi, akram kallah. Allah ya saka masa da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.